Wani yana tambayar cewa limaminsu, wato yana bin wani limami, amma limamin baya addu'ar buɗe sallah, baya ɗora hannunsa akan ƙirji, baya zaman hutu wato istiraha, baya sallama biyu. To wai shin zai bi shi, zai iya bin shi sallah ko ya zai yi? Me zai haɗa ka bi shi? Za ka bi sallah mana. A duk waɗannan abubuwan da ka faɗa ba wai lalata sallah suke yi ba don ba yi ba. Sunnoni ne daga cikin sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Idan mutum ya yi yana da lada ɗoriya akan wanda bai yi ba. Kuma wasu masail ne da aka samu saɓani cikin malamai da jimawa ba wai yanzu ba a kansu. Kuma su kansu malaman da suka saba a kai babu wani wanda ya da'awar cewa sallar wani ta ɓaci akan waɗannan. Abin da ya shafi du'a'ul istiftah, addu'ar buɗe sallah, wannan sunna ce ta tabbata a hadisai da yawa daga cikin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam ingantattu, wasu ma suna cikin sahihai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe karatun sallar sada da wasu lafuzza waɗanda an san su. Kamar rashin yin du'a'ul istiftah ba yana nuna cewa sallah ta ɓaci ba dan ba a yi ba. Ɗora hannu akan ƙirji, wannan ita ce sunna da ta tabbata, kuma ita ce ma malikiyar, saɓanin yadda wasu suka ƙanƙame cewa a saki hannu shine malikiya. Inda aikin maliku ake nema ko kuma malikiyar ta gaske shine riƙe hannun. Wannan shine abin da ya tabbata hatta a cikin littafin Muwaɗɗa, da shine ƙololuwar littafin da Imam Malik ya bari. Babu wani littafi da ya kai su cikin littafan da shi jagoran mazhabar malikiya ya bari. Akwai babi na ɗora hannu ɗaya akan ɗaya a cikin sallah, amma babu sakin hannu. Babu babin sakin hannu a cikin littafinsa, amma akwai babin ɗora hannu. Saboda haka wasu 'yan baya-baya ne suka zo suka fahimci wani abu daban, wanda kuma daga cikin mazhabar malikiya ɗin an samu waɗanda suka yi musu gyara, suka mayar da al'amarin yadda yake, shine ɗora hannu akan ɗaya. To amma da za a samu wani wanda zai maƙalƙale wa mazhabar ya ce shi ba zai sake ta ba ko ta wani hali, wannan ba za a ce sallarsa ta ɓace ba. Amma dai wanda ya riƙe ɗin shi ya fi dacewa da sunna. A haka nan zaman istiraha shi ma akwai saɓani tsakanin malamai da cewa dai abin da ya tabbata shine yin nasa, amma yin nashi sunna ne kuma rashin yin ma sunna ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma wani lokaci yayi sallar bai yi ba. Saboda haka kowanne daga ciki in ka yi sunna, in baka yi ba sunna. Sallama biyu dukansu sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai hadisan da suka zo na sallama biyu sun fi yawa akan sallama ɗaya. Amma idan mutum ya yi sallama ɗaya sallarsa, daman kusan ijma'i ne kan cewa ana fita ne daga sallah da sallamar farko. Da zarar ka yi sallamar farko to ka gama sallah, ɗaya yadda za ka yi sunna ce, ba wanda ya ce wajibi ce. In ka ce assalamu alaikum shikenan ka fita daga sallarka. Shine tahrimu hat takbir wa tahlilu hat taslim. Daura sallah shine kabbara harama, fita daga sallah kuma shine sallama. Idan aka samu sallama ta farko to an samu abin da yake shine wajibi, da shi ake fita daga sallah, sallah an fita. In aka yi ta biyu to wannan an zo da wata sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, mutum zai samu lada ɗoriya a kanta. Saboda haka in ya zanto shine limamin da yake kusa da kai kake iya bin sa sallah, baka da wani, to sai ka bi shi sallah. In kuma akwai wani masallacin kusa da kai kafin nutsuwa, kenan sai ka koma wancan, amma ba tare da kayi tunanin ko shi wancan limamin sallarsa ta ɓace ba.